Wanda ya muwafaka da lissafin miladiyar haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam mai shekaru 2000 da kuma shekara 21, idan labari tabbas ya tabbata gaskiya ne. To da ikon Allah, yawa musulmai, kamar yadda muka saba a dukkan wannan yammaci na wannan wata mai albarka, wata Ramadan, wanda muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka, masallacin Bilal, kuma a garin Nyanya Gwandara, kuma a karamar hukumar Karu, jihar Nasarawa, Najeriya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya karbi ibadunmu. Kamar kullum yadda muka saba, insha Allah yau za mu ci gaba da karatunmu a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Zumar, wanda jiya mun tsaya kan aya ta 72 ko za mu tashi kan aya ta 73 insha Allahu a wannan sura mai albarka. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين.
To wannan sura mai albarka, Suratul Zumar, wanda mun ji yadda je Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu labari yadda za a yi ma 'yan wuta zuwa wutan jahannama, yadda za a gargado da su zuwa wutan jahannama. To su 'yan wuta an riga an gama nasu case ɗin, an riga an tura su a wutan jahannama. To sai Allah ya sake ya koma ya waiwaye ɓangare na biyu, su ne 'yan aljanna. Allah ya ci gaba da ba mu labari yana cewa wasiqal ladhina taqaw rabbahum ila jahannama zumara. Allah sai ya yi umarni a tafiyar da 'yan wa'inda suka ji tsoron ubangijinsu, ai ata'u rabbihim ila jannati zumara. Za a gargado wa'inda suka yi biyayya wa Allah, suka ji tsoron Allah a nan duniya, suka bauta wa Allah yanda Allah ya yi umarni, suka bi gwargwadon iyawansu. Zumaran bi ma'ana faujan faujan, jama'a jama'a, a wuce da wa'innan tawaga a kai su aljanna, a dawo a sake eba wannan a kai su, haka ana ɗibawa jama'a jama'a. Ina da a kai su zuwa aljanna? Za a ɗauke su ne ɗaya bayan ɗaya, wa'innan tawaga su wuce, wa'innan tawaga a zo a eba su ma a kai su, wa'innan a zo a ɗiba su ma a kai su, haka duk a gaban 'yan aljanna kai su aljanna. Lokacin da idan aka sa su zuwa gaba zuwa aljanna, hatta iza ja'uha, idan suka zo kofan wannan aljanna, malam yake tuta dama aljannan tun farko ma, wa kad kana maftuhan qabla zalika, dama tun kafin a kawo su ma an buɗe kofan aljannan tana jiran su, kar a zo ma ana wani ɓata lokaci. To tun kafin nan su zo, aljannan ma dama tana buɗe, tana jiran 'yan aljanna su zo su shiga. To gashi an kawo 'yan aljannan a kofan aljanna. Allah ya ce hatta iza ja'uha, har idan aka kawo su ma kofan aljannan, wa futihat abwabuha, sai a buɗe kofan aljannan, dama tana buɗe. Wa qala lahum hazanatuha, sa'annan masu tsare da kofan aljannan wanda an ba su dama kar su bar kowa ya shiga sai wanda aka rubuta sunansu, sunan 'yan aljanna. An ce musu kar su bar kowa ya shiga wannan kofa, kuma suna nan har yanzu a kofan aljanna suna tsaron aljanna. Su in ma ba a ba su dama su shiga ba, suna kofar ne ba ciki ba, suna jiran 'yan aljanna su zo.
To gashi an kawo 'yan aljanna suna zuwa, su babu tambaya. A ce masa alam ya'tikum nadhir, wannan tambayan 'yan wuta ne. Su 'yan aljanna babu wannan tambayan. Dama kofan tana buɗe, suna zuwa ya ce salamun alaikum. Su wa'innan masu tsaron aljannan ya ce ka amincin Allah su tabbata a gare ku. Suna masu addu'a. 'Yan aljannan suna ana yin addu'a wa 'yan aljanna. Suwa suke masu addu'an? Mala'ikun Allah. Mala'ikun Allah su ne suke yin addu'a wa 'yan aljanna, suna musu gaisuwa na aminci, suna ce lale barka da zuwa wani, suna kiran sunan mutum ɗaya bayan ɗaya, suna kira ɗaya bayan ɗaya, suna ce maraba da zuwa, sannu da zuwa, kai ne dama an daɗe ana ba mu labarinka, dama aka ce kana zuwa ba bincike. A lokacin mala'ikun suna son ma su yarda 'yan aljanna a lokacin, kai lokacin ma kana wani takama ne, ba su kai ma ka yi magana da su ba. A lokacin su 'yan aljannan ƙoƙarin su shiga aljanna shine Allah yake cewa za su ce musu assalamun alaikum aw salamun alaikum ɗibtum, amincin Allah ya tabbata a gare ku kan kun more, ɗibtum kun more, fadkhuluha khalidin, ku shiga aljanna kuna masu dawama. Kaga bushara kenan na ƙarshe, a ce ku shiga aljanna kuma za ku dawama. Dama kafin su shigan kofan tana buɗe, suna kallon kayan da Allah ya ƙawata aljanna. Domin Allah ya ƙawata aljanna, babu wanda ya san adadin kyan aljanna sai Allah. Babu wanda ya san adadin kayan adon da Allah ya yi wa aljanna sai Allah. Domin ita aljanna ma da kanta wasu kayan adon ma bata ma sani ba. Aljanna kenan da Allah ya mata kwalliya, ya mata kwalliya, ya gyara ta. Ita aljannan da kanta ta sai ta duba dirinta, ta dubi fadinta, ta dubi kyanta, ta ce wa Ubangiji, ya Allah, wannan adon kayi mawane ne? Ita aljanna kanta take tambaya, ta ce wannan adon mawakai ne ya Ubangiji? Allah ya ce na yi ne wa 'yan aljanna. A nan aljanna ta ce kai kad aflahal mu'minun, hakika masu imani sun rabauta, sun samu rabo. Allah ya ce masu imani sun samu rabo. Su waye kenan? Allah ya ce na'am, kad aflahal mu'minun. To Allah ya ce masu imani sun rabauta, su ne wa'inda suke tsayar da sallah, suke ibada, suke kiyaye farjunansu har zuwa dai ƙarshen aya. To a sai Allah ya ƙawata aljanna, kuma an riga an ba mu labarin irin kwalliyan da Allah ya yi wa aljanna, har aljannan ta yi magana, ta yabi masu yan aljanna, ta ce sun rabauta, sun samu jin daɗi kaza da kaza. Me ya kamata kai tun baka mutu ba? Sai ka nemi hanyar shigan wannan gidan. Ana shiga ne kawai da kuɗi ko da gudu ko da ƙarfi? A'a, sai ka yi aiki. Allah, sai ka yi aiki. Dole sai ka yi aiki wa Allah. Idan ka yi aiki wa Allah, ka kaɗaita Allah, baka shirka da Allah, Allah ya duba yadda ka bauta masa, sai Allah sai ya saka aljanna da rahamansa. To shine Allah yake cewa a nan gashi an kawo 'yan aljannan sun zo ƙofar aljanna, mala'iku na tambayar su, suka ce amincin Allah ya tabbata a gare ku kan ku more, ku shiga aljanna kuna masu dawwama. Kaga ai magana ya ƙare, magana a bakin mala'ika, wanda mala'ikan wa ya ce ya gaya ma 'yan aljanna? Allah ne ya ce ka gaya wa 'yan aljanna, ka ce wa 'yan aljanna in suka shiga sun dawwama, babu fita, babu a'a bari in yi tafiya in dan je duniya in je wani, a'a, sun shiga wannan daɗin, babu juyin mulki, babu a ce a'a yayi shekara 4 dai sauka wani yawo. Aljanna ba haka ba ne, idan ka shiga ka shiga. Allah ya samu shiga. Wa kalu, su 'yan aljanna su ce alhamdulillah, an gode wa Allah. Dama dan aljanna tun daga duniya komai nashi godiya Allah ne. Shi yasa annabi ke cewa ajabun li amril mu'min, al'amarin mumini yana da ban mamaki. Idan aka jarabce shi yayi haƙuri, idan kuma ya samu wata ni'ima ya gode wa Allah. Haka dama mumini yake. Yanda ka samu ka ce alhamdulillah. Ka je kasuwa ne ka yi asara a kasuwa, yaya kasuwa? Alhamdulillah. Ka je kasuwa ka samu riba, yaya kasuwan? Alhamdulillah. Yaya rayuwa? Alhamdulillah. Yaya kasan? Alhamdulillah. Yaya ibada? Dama dan aljanna ana su shi kullum a cikin godiyar Allah.
To kaga sun samu kansu aljanna. Dan aljanna yana taka kafansa a cikin farfajiyar aljanna, sai ya ce alhamdulillah. Dama abin da yake nema, to gashi Allah ya bashi. Kaga sai ya ce alhamdulillah ladhi sadaqana wa'adahu. Mun gode wa Allah wanda shine ya gaskanta mana alkawarin da ya mana. Ya ce in muka yi sallah, idan muka yi azumi, muka yi zakka, muka yi kaza, muka yi kaza, muka guji haramun, abinda Allah ya haramta muka guje shi, kuma shi Allah ya yi mana alkawari zai samu aljanna. Mu kuwa mun bi dokokin Allah, ba mu yi shirka da shi ba, har muka koma gabansa, gashi ya cika mana alkawari mu, domin Allah yana cika alkawari. Wa awrasana al-arda, kuma Allah ya gadar mana da wannan kasa, ita ce aljanna. Ai anzalana ardal janna, Allah ya saukar da mu a cikin gidan aljanna. Mun gode wa Allah. Dan aljanna zai yi wannan magana. Sa'an nan Allah ya ce masu natabawwa'u min aljannati haisu nasha, za mu zauna aljanna, za mu yi walwala aljanna, za mu yi duk abin da muke so aljanna. Allah ya ba da dama 'yan aljanna. Yayin da kana samu kanka aljanna, kana shiga, to koma ka yi aljanna, komai an baka dama, komai ka yi shi aljanna, domin an riga an kai ka inda ka kai kololo, komai za ka yi, ba za a maka hisabi ba, ba za ta tambaye ka dan me yasa ka yi kaza ba. A'a, komai na aljanna halal ne. Shi yasa Annabi ke cewa ad-duniyatu sijnul mu'min, duniya takunkumi ne ga mumini, duniya kurkuku ne ga mai imani, wa jannatul kafir, ko aljanna ne ga kafiri, wajen morewan kafiri ne. Shi a duniya ba ruwansa da dokan komai, komai zai yi, amma kuma ya sani a lahira ba shi da rabo. Amma kai mumini a duniya kana cikin takunkumi, da ka yi za a ce maka abu kaza haramu, za ka yi wani abu a ce maka kaza haramu, in kai kaza ka aikata kaza, to haka dole ka yi taka tsantsan a duniya. Amma kana koma lahira komai za ka yi shi, an baka dama. Ina Allah yake cewa fa ni'mal ajrul amilin, ma dalla da ladan masu aiki. Fa ni'mal ajrul amilin, Allah ya ce ma dalla da ladan wa'inda suka yi aiki fi duniya, a duniya. Domin a duniya ake aiki, domin a duniya ake neman aljanna, a duniya ake neman mafita, a duniya ake neman wurin dawwama, a duniya ake neman wajen hutawa. Ina ake so a samu? A lahira. Allah ka bamu. Allah ya ce a gaba:
وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين.
Wannan aya Allah ya ce a gaba wataral mala'ikatu hafina min hawli arshi, za a ga mala'iku suna riƙe da gefen al'arshin Ubangiji, za su zo su yi layi, wannan ya kama ta nan, wannan ya tare ta nan, wannan ya tare ta su riƙe al'arshin Ubangiji. Kaga mulki kenan. Yaya al'arshin yake? Babu ruwanka. Allah shi ya san girman al'arshinsa, Allah shi ya san faɗin al'arshinsa, Allah shi ya san kalan al'arshinsa. Aka tambaya, to al'arshin Ubangiji fari ne ko baki ne, ja ne ko a'a, yaya faɗinsa ya kai daga nan zuwa kaza? Wannan babu ruwanka, ka biya hankali, ka yi imani Allah yana da al'arshi. Kuma a ran tashin alkiyama za ka ga mala'iku suna riƙe da al'arshin Ubangijinsa. Sa'annan yusabbihuna bihamdi rabbihim, suna tasbihi da godiya ma Ubangijinsu. Bi amri rabbihim, suna godiya wa umarnin da Allah ya masa umarni su riƙe al'arshinsa, suna ce alhamdulillah, mun gode wa Allah da Allah ya ba mu dama muka ɗauki al'arshin muka riƙe a bisa kanmu. Wa qudiya bainahum bil haqq, Allah sai ya zantar da hukunci, ai bainan nabiyina wal umami. Allah sai ya yi hukunci tsakanin annabawa da al'ummansu. Allah ya yi hukunci tsakanin mai gida da yaronsa. Allah ya hukunci tsakanin magidanci da matansa. Allah zai hukunci tsakanin ɗa da uba.
Allah zai hukunci tsakanin aboki da abokinsa. Allah zai hukunci tsakanin malami da almajirinsa. Wannan Allah zai hukunci a ranar. Sannan an zo kotun Allah, an zo kotun Allah, za a zo da wannan takarda a saukar. A ranan ɗan wuta zai yi nadama, zai ce: "Ya wailatana mali hadhal kitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan." Wani irin littafi ne wannan, baya barin ƙaramin aiki, baya barin babban aiki, illa ahsaha, sai ya kiyaye ya aje. Allah ce: "Wa wajadu ma amilu hadira." Duk abin da suka aikata da su same shi a ijiye. Sa'annan kuma shi Allah, wala yuzlimu rabbika ahada, Allah bai zaluntan kowa. An zo gaban Allah za a yi hukunci, an zo da annabawa tsakaninsu da al'ummarsu, za a tambaye su. Sa'annan a dawo tsakanin shugaba da jama'an kasansa, wallahi akwai aiki. A dawo tsakanin ɗan majalisa da jama'an yankinsa, a dawo tsakanin senator da jama'an yankinsa. Kana gani anya wani zai tsallaka wannan tambayan? Wallahi wani ba zai tsallaka ba. Saboda idan ka ga an baka shugabanci, a anguwanku ne, a'a a gidanka ne, a'a garinku ne, a'a karamar hukumanku, a'a jihanku.
Abin da yake
Da wannan kalma yuqalu, aka ce ai kaza aw bayna ma huwa ka'inun ila yawmil qiyama. Duk da su malaman sun yi iya ƙoƙarin su, kamar su Abdullahi bin Abbas, wasu da sauran malaman tafsir sun yi ƙoƙarin su fassara wannan kalma, amma da kai su ce Allah kawai ya san abin da yake nufi. Yuqalu, ana cewa ai qadi shine mai hukunci, shine Allahu, aw bayyana ma huwa ka'inun ila yawmil qiyama, shine wanda yake bayyana abin da zai faru ranar tashin alkiyama. Wa yuqalu, aka ce kasmun aqsamu bihi, rantsuwa ne wanda Allah yake rantsuwa da shi kawai. Wa yuqalu, aka ce Allahu a'lamu bi muradihi, Allah shi ya san abin da yake nufi da wannan kalma ta hami. Allah kaɗai ya san ma'ananta. Duk da malamai sun yi iya ƙoƙarin su, sun yi ijtihadin su, sun yi ta iya ƙoƙarin su, amma da ya sai Allah ne kawai ya san abin da yake nufi. Allah ya sa mu cika da imani. Hina Allah ya ce tanzilul kitabi min Allahil azizil alim. Allah ya ce a wannan sura, ai inna hadha alqur'ani tanzilu, lallai wannan littafi shine alqur'ani, saukekkiya ne min Allah, a wajen Allah, al-azizu, mabuyayi, wanda buyayansa ya game ko ina da ina. Buyayan Allah ya gama ko ina da ina, ba inda za ka je baka samu buyayan Allah ba. Idan da ka ɓuya ka yi saɓon Allah, Allah yana ganin ka. Za ka fito a bayyane ka yi, Allah yana ganin ka. Za ka yi alkhairi a bayyane ko a ɓoye, yana ganin ka. Daga cikin buyayan Ubangiji, saukar da ruwan sama. Daga cikin buyayan Ubangiji, azurta ɗan adam. Daga cikin buyayan ɗan Ubangiji, ya halicci ɗan adam. Buyayansa ya gama ko ina da ko ina. Kaga shi Allah shine mabuyayi, al'alimun, kuma masani ne. Ya san abin da zai faru shekaru gaba, ya san abin da zai faru shekara aro aro nan gaba, amma kai baka sani ba. Abin da zai faru nan da minti 10 baka sani ba. Abin da zai faru nan da awa 1 baka sani ba. Abin da zai faru gobe kai dan adam baka sani ba, amma Allah fa ya san wannan. Kaga wani al'alimun ne, masani ne. Abin da ya faru shekara 1000 baya shi Allah ya sani, amma kai dan shekara 15 ko dan shekara 30 baka san abin da ya faru shekara 100 baya ba, sai dai in aka baka labari. To haka dan shekara 100 bai san abin da ya faru shekara 200 baya ba, sai dai idan aka bashi labari. Amma Allah duka ya sani, ya san abin da ya faru, ya san kuma abin da zai faru nan gaba. Gafirin zambi, Allah shine wanda yake kankare zunubai, liman kana la ilaha illallah, amma ga wanda ya ce la ilaha illallah. Ka yi zunubi, ka nema tuba a wajen Ubangiji, Allah sai gafarta maka. Duk laifin da ka aikata, in tsakaninka da Ubangiji ne, ka zo ka tuba ka daina wannan aikin, Allah zai gafarta maka. Kaga ghafiru zambi kenan. Allah shine mai kankare zunuban bawa, shine mai karɓan tuban bawa, shine mai yafe wa bawa idan ya aikata sabon Allah. Amma idan laifinka tsakaninka da ɗan adam ne, ɗan uwanka, Allah ba zai gafarta maka ba, sai shi wancan bawan ya gafarta maka Kafin Ubangiji ya gafarta maka. To Allah shine wanda yake karɓa tuba, yake karɓa yafiya, yake yafe wa bawan da ya zunubi. Wa kabila tau, kuma Allah shine mai karɓan tuba, liman taba min shirkin aw liman taba min shirki, wanda ya tuba daga shirka ya bari, ya tuba daga shirka ya bari, Allah kuwa mai karɓan tubansa ne. Idan kuwa baka tuba ba, kana shirkan baka tuba ba, Allah ya ce a gaya maka shi Allah shadidil iqab, mai tsananin ukuba ne, mai tsananin ukuba ne, liman mata ala shirki, ga wanda ya mutu akan shirka, zai ƙaulin ai zil manni wal fadli wal gina. Allah shine ma'abucin buyaya wajen wadatarwa, wajen daga daraja, wajen wadata. Yani idza manna wal fadlu ala man amana bihi. Allah yana sanya falalansa da tausayinsa da baiwansa ga wanda ya imani da Allah. Ka yi imani da Allah, to Allah yana tausaya maka. Wa izal ghana ala man la yu'minu bihi, amma Allah yana iya wadata wanda ma bai imani da shi ba. Da ka samu mutum ya fi kowa kafirci, ya fi kowa kafirci, amma kuma shi Allah yana iya azurta shi yadda ya ga dama. Kaga Allah shine zul maza zul ghaniyyu, ma'abuci wajen wadata. Allah shine mawadaci wanda yana iya azurta bawansa ba mai tukumansa. La ilaha illa, babu wani abin bautawa da gaskiya sai shi. Yaf'alu zalika, Allah yana aikata abin da ya ga dama. Illa hu ko ilaihi masir. To makoma na gare shi, makoma na ga Allah ne. Da aka ce la ilaha illa huwa ilaihi masir, makoman kowa na hannun Allah. Yanzu duk rayuwarmu a duniya ga Allah za mu koma. Yau aka ce wani ya bar duniya, za a ce ya koma ga Allah. Wannan koma ga Allah nan fa zai je ya amsa tambaya gaban Ubangiji. Idan kai mai kyau, Allah ya baka sakamako mai kyau. Idan kuma ka aikata saɓanin haka, Allah zai je maka ukuba gwargwadon iya zunubin da ka yi. Allah ya sa mu shika da imani. Shine Allah ya ce a gaba, ka karanta ma yujadilukum fi ayatin lahi. Allah yake ba mu labari a nan, ya ce babu wanda yake jayayya, ai ma yukazzibu bi Muhammadin alaihi salatu wa salam wal Qur'an. Babu wanda zai karyata ayoyin Allah, ya karyata annabin Allah, ya yi jayayya da dokan Allah, ya share lafiya. Wallahi bare share lafiya ba. Allah yake cewa ilal ladhina kafaru, sai wa'inda suka kafirci. Babu wanda yake jayayya da abin da aka aiko annabi da shi, babu wanda yake jayayya da Annabi Muhammad, babu wanda zai karyata manzancin manzon Allah, ya karyata Alkur'ani, ya karyata Ubangiji, sai wanda ya kafirce wa Allah. Amma duk mai imani, idan aka ce kala Allahu kala rasulu, to wallahi bi yake yi. Idan aka ce kala Allahu kala rasulu, to shine hanyarsa. Duk abin da ya saba da maganan Allah, ya saba da maganan manzon Allah, sai ka ce ba ruwanka, komai kyan wannan abu. Shine Allah ce babu wanda yake jayayya da ayoyinmu. Al'aya a nan ake nufi babu wanda yake jayayya ko yake musanta da manzancin manzon Allah, babu wanda yake musayya da saukar Alkur'ani, babu wanda yake ƙaryata wa'innan ayoyi. Allah ya ce innal ladhina kafaru, illal ladhina kafaru, sai wa'inda suka kafirce, suka kasa imani da annabi, suka bi son ransu, suka bi abin da ransu ya raya masu. Allah ya ce wa annabi, to amman ga doka, mun yi ka ka tashi maraya a gidan maraya, kai girma a cikin talauci, sai ka je ka yi aiki, ka yi kiwo, a biya ka hakkinka, sannan ka samu na cin abinci. Duk da haka su kuma ga sunan manya-manyan kafirai, Allah ya wadata su. Amma Allah ya ce yana gaya masa fala ya garrunaka takallubuhum fil bilad, kada yanda suke juyawa cikin garuruka, suke fatauci, su je nan kasan, su je nan garin, su kace wannan, su sa wannan, su yi kaza, kada hakan ya tada maka hankali. Ka yi haƙuri, Allah yana sane da kai. Allah yana gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ce ya haƙuri. Ai fala taghurranaka ya Muhammad bi zahabihim wa maji'ihim, kar yawan tafiye-tafiyensu, su je ƙasar Sham, su je Siriya, su je ina, su dawo, Su je su sayar su samu riba, kuma su dawo da riban, suna bushasha a cikin gari, matayensu suna ɗaura kaya kala-kala, su ma suna shigan kaya kala-kala. Kada hakan ya ruɗe ka, kada hakan ya dame ka, in ji Allah. Allah ce fi asfari bi tijaratin, wajen tafiyan kasuwancinsu, fa innahum laysu ala shay'in, wallahi ba su akan komai, suna kan bata ne. Kada wannan dukiyarsu ya ruɗe ka, ka ce ai suna kan gaskiya. Haka abin da yawanci yake ɗauke hankalin mutane kenan, abin da yake ɗauke hankalin mutane kenan. Wani ya ce, a to ai kasuwa ne kwanan nan fa ya fara kasuwancin nan, ga shi yanzu ya zama mai kuɗi, wane ma haka, ya kamata ni ma kai in ka bi na gaskiya na ba za ka yi kuɗi ba, gara kai ma kawai ka yi yaya kai ya ba ka suke faɗa ba. Suka ce in da ka sai akan gaskiya ne ba za ka yi kuɗi ba, wai ne ma haka ake faɗa, wai in da ka sai akan komi Allah ya ce ka bi dokan Allah, wai ba za ka yi kuɗi ba. Wannan huduban shaɗan ne ai. Amma wallahi idan ka sai akan dokan Allah, ka zamanto mai godiya wa Allah, Allah sai ya azurta ka. Ai akwai da yawa. Allah ya ce wa Allah wastaqamu ala tariqati la asqainakum ma'an ghadaka. Ma ma'ana ma'an ghadaka? Arziki ne, Allah ya wadata ku, ku fita daga cikin kangin talauci. Amma sharadi idan ka bi Allah, ka sai akan dokan Allah. Lokacin da Allah wani sarki ya aiki Annabi Nuhu, me ya ce ya gaya wa mutanensa? Da Allah ya jarabce su da talauci da yunwa, ya kame ruwansa, aka daina yin ruwa, mata suka daina haihuwa, dabbobi suka daina haihuwa, itatuwa ya daina haihuwa, sa'an nan babu ruwan sama, sa'an nan babu walwala, ga talauci kuma ga yunwa. Allah ya haka ne don su koma zuwa ga Allah. Amma Allah sai ya ce wa Annabi Nuhu, fa qultu astaghfiru innahu kana ghaffara.
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
Kaga wannan aya gwada maka cewa arziki daga ina ke zuwa? Daga sama. Idan ana ruwa, itatuwa za su yaya. Idan ana ruwa, abinci zai wadata. Idan ana ruwa, dukiya zai buyaye ko ina. Idan ana ruwa, mata za su yi ta ɗaukan ciki su yi ta haihuwa. Idan ana ruwa, dabbobi za su yaɗu. Wannan ayan ta gama mana duk wannan. Domin da Allah ya ce wa Annabi Nuhu, ka ce wa mutanenka, fa qultu astaghfiru, ka ce su nemi gafaran Ubangiji, innahu kana gaffara. Allah shi mai karɓan tuba ne. Idan kai zunubi ka nemi gafara wajen Allah, Allah zai gafarta maka. Bayan ka nemi gafaran ma, Allah sai ya maka wata riba wanda kai baka tambaye shi ba. Wa yumdidkum bi amwalin wa banin. Allah sai ya sanya muku, ya hore muku ƴaƴaye, ya hore muku dukiyoyi, ku wadata, ku yi walwala yadda kuke so. Wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Allah ya sanya muku gonakai wanda koramai yake gudana cikin su. Za ka je ka shuka amfani, amfani yayi kyau. Amma wallahi sai ka bi Allah. Amma ka ce ai in ka bi hanyar gaskiya, ka bi komi kaza, ba za ka yi kuɗi ba, wannan huɗuba ne na Yahudawa da kuma huɗuba na shaidan. Kar ka yi da wannan huɗuba, domin ka'ida idan ka sai akan hanyar Allah, Allah sai ya azurta ka ko ta inda ma kai baka tsammani. Kai burinka ina maka samu ɗan 200,000, ka ɗan samu ɗan jari ɗan 500,000, kana samun naira 50,000 ka fara jari, nan shekara shekara ya ce wani ya zama mai kuɗi. Kaga kai burin ka sai akan ɗan 500,000 da ɗan miliyan 1, yanzu kuma ka fi ƙarfin miliyan 10. Kyauta ne ai daga Allah, amma da sharaɗi ka bi Allah. Kar ka to ai ga su wani su ba su bin Allah, suna zina, suna kaza, amma kuma ga suna suna hawa manyan motoci. A'a, wannan kuma talala ne Allah yake musu. Allah ya ce idza, in ji annabi kai yake ce, idza ra'aita Allah yu'ti al-abda ad-dunya ala ma'siyatihi, idan kaga Allah yana ba da wa fasiki dukiya, ya dafa wannan ya haɓaka, ya nemi wannan kujeran ya samu, ya yi kaza ya samu, kar ka yi tsammani a'a Allah son sa yake yi. Annabi ya ce bal innama istidraj bi, Allah yana masa mene? Yana masa talala ne mai kaman sake. Sai ya gama tsiyansa a duniya, zai koma ina? Zai koma wajen Ubangiji. To nan lokacin Allah kuma zai kama shi.
Kuma Allah yana da iko a duniyan ma ya kama shi. Allah ya ce a'a, ci gaba da morewanka. Amma sharadi wallahi, idan kana son ka huta, kana son hankalinka ya kwanta, ka samu kuɗi rufin asiri, baka tsoron yan fashi, baka tsoron yan kidnapping, baka tsoron barayin anguwa, baka tsoron barayin gari, to wallahi ka bi Allah. Allah sai sare maka dukiyanka. Akwai wani bawan Allah wanda na taba gaya mana anan, an sace masa dukiyoyinsa a arewacin kasan nan, yana nan Abuja, ma'aikaci ne. Aka ce an sace masa shanunsa, shanun nan alal akalli sun kai ƙwaya 50. Aka masa waya, ya ce babu damuwa, Allah zai mai da su. Ko hankalin sai tashi, ya ce Allah zai mai da su. Kuma shi mutumin yana fidda zakkan dukiyoyinsa, yana fidda zakkan kuɗinsa, yana zakka. Ya ce Allah ne ya bani, Allah zai mai da su. Hankalinsa bai tashi ba. A to yanzu bara a nemi malamai su yi ta roƙon Allah. Ya ce a'a, Allah zai mai da su. Bayan wata guda sai ga shanu sun dawo dukansu, ba wanda ya bata. Bayan wata guda ga sunan sun dawo. Wa ya tsare masa su? Allah. Saboda idan kana bin haƙƙoƙin Allah, Allah zai tsare maka dukiyanka. Za a ga mutum nawa ne suka mallaki dukiyan zakka a gari ba su yin zakka? Mutum nawa ne waɗanda suka mallaki dukiyan zakka a anguwa ba su yin zakka? Za a ga mutum nawa ne wanda suka mallaki dukiyan zakka a garuruka, a kasace ba sa yi? Tsakanin da Allah akwai su ko ba su? Yaya Allah ba zai jarabce mu ba? Ya Allah ba zai aiko maka da yan kidnapping su ɗauke ka ba? Abin da ka je ka ɓoye a bankin da ga mutum ya mallaki naira miliyan 3, ya mallaki naira miliyan 2, amma wallahi baya zakka. Nawa ne ma'adadin kuɗin zakkan? Ina ga kai miliyan 1 ko da 200,000, ina ga nawa ne, ko da 170,000 ne? Ku taya mu dubawa. Miliyan nawa? Miliyan 1 da 473,000. Babu ɗan ɗigo ma kai ko? Yawwa. To tsakanin da Allah, mutumin da ya mallaki naira miliyan 2 suna nan a ɗinsa sun shekara, malam liman, zakka bai hawa kan shi ba? Kuma idan ka duba cikin wannan miliyan 1 da 473 da yan kwabbai, idan aka tara gaba ɗaya sai a kasa gida 40, kashi ɗaya ne na Allah, saura nawa? 39 naka ne. Ai an baka abin ma da yawa. Nawa ka biya Allah ya baka wannan dukiyan? Nawa ka biya? Amma ka daure ka cire zakka ya gagara. Akwai an je fidda zakka a gidan wani bawan Allah. Da aka je fidda zakka, malam, ranar mun je da yawa, an je za a ce da zakka, aka buga lissafi, aka buga lissafin kuɗi, aka buga lissafin kuɗi. Wani mai kuɗi ne a nan Abuja, ana faɗi sunansa ma wallahi wani ya san shi. Da aka buga lissafi, aka buga lissafi, Malam Yusuf ne jagoran tafiya. Aka ga zakkan da aka ci da kawai miliyan 3 ne da yan kai. Haka ba ƙaramin kuɗi ba ne. Shi kuma mara ne ce to tun da haka ne aka ramaka lawo a je da shi. Sai ya ce a to bari a kira hajiya mata bayani. Ana Allah sarki, Allah ya sauwaka. Ana kiran hajiya ta zo. Tana zuwa ya ce to hajiya, dama malaman nan an zo an yi maganar zakkan nan ne, to an yi lissafi kuma ga ci yanzu an fidda hakkin Allah wajen miliyan 3 da wani abu. Ta ce duka wannan hakkin Allah ne? Aka ce eh. Ta ce Alhaji, duka wannan kuɗin? Ya ce ma kin gani gashi nan ba. Ta ce Alhaji, ba za a kai dukin yaran nan ko ina ba. Dukin yara a ɗiba duka wannan akai, ba dukin 'ya'yana ba. In kuma kai da Alhaji, to a bakin aurenka. Alhaji to yanzu malam ku yi haƙuri, ga wannan a hau mota. Shugaban ya ce a malam ba Alhaji ba mu buƙatar na mota. In kwana 2 hajiya in ta sauka zan kira ku. To har yau ba a kira su malam ba. Kaga wani ya fada jarabawa. Wannan matan tana son mijinta? Wallahi ba ta son shi ba, tunda za ta tura shi a wutan jahannama da ƙarfi da yaji. Shi kuma da yake kuma Allah ya jarabce shi, bari ya ce to ai dukiyar nawa ne, Allah da ya bani zai sake mai damu ina ya to ku je malam sai mun yi shawari tukuna. Shikenan magana ya kare. To don Allah yanzu wannan bawan Allah yau in yan kidnapping suka kama shi Za ka ji daɗi ko kuma za ka ce a'a, yaya? Ai Allah ne ya aiko su, kuma dole a fidda kuɗi fiye da wannan miliyan 3. Saboda haka idan Allah ya baka dukiyan zakka, wallahi ka bayar tsakaninka da Allah. Don Allah a cikin kashi 40 a cire kashi 1 shine haƙƙin Allah. A miliyan 1 da dubu 400 nan da na da saba'in da nawa da ukun nan, fi sabilillahi, idan aka kasa kashi 40, nawa za a samu? Nawa ne? Ya kai 50,000? Bai kai 50,000 ba fa, bai ma cika 30,000 ba. Shi ne fa haƙƙin Allah, amma sai gagare mu. Wani ma yana da miliyan 5 a account ɗinsa, wannan ba a taba su ne, sun fi shekara nawa account ne, amma babu zakkan. Ba za ka ga alaman ma yana da dukiyan zakkan ba. Ko da ke wani wani ke cewa innal bakhila idza istaghnaita, ko innal bakhila idza istaghnaita fatara alaihi makhilul fakar. Marowaci wanda yake rowa wa addinin Allah, ko da ya kuɗi yanzu ga alaman talauci a jikinsa. Za ga yaransa ma a wulakance, bai cin abinci mai kyau, bai sa kaya mai kyau, amma kuma akwai kuɗi. To ina amfani wannan kuɗi? To saboda haka idan ana son Allah ya azurta mu, to mu bi dokan Allah. Idan kana son ka dinga samun matsayi a wajen Allah, ɗaukaka ɗaukaka, to dole sai ka bi dokan Allah. Abinda Allah bai so, ka yi iya ƙoƙari iyawanka kiyaye wannan abun gwargwadon iyawanka, daidai sai Allah. Abinda Allah yana so, ka yi ƙoƙarin aikata gwargwadon iyawanka, amma abin da ya haramta ka nisance shi gaba ɗaya. Allah ya sa mu shika da imani. Shine Allah ya ce a gaba:
كذبت قبلهم قوم نوح والأحزاب من بعدهم وهمت كل أمة برسولهم ليأخذوه وجادلوا بالباطل ليدحضوا به الحق فأخذتهم فكيف كان عقاب.
Wannan aya na gaba, Allah sai ya koma yana ba da labari wa manzon Allah, domin hankali manzon Allah ya tashi. Ya kira mutanensa su kaɗaita Allah, sun ki. Ya kira su Abu Jahal, ya kira su Abu Lahab, ya kira su Umayya bin Khalaf, ya kira su Abdullahi bin Khalaf, ya kira su su bi Allah, suka ki, kuma ‘yan waninsa ne, wasu ma baffaninsa ne. Ya kira kannansa, ya kira yayyunsa, kowane ɓangare ya kira, ba su yi imani ba. Sai kare ta suke ta yi, suna ta kare. Allah ya ce a'a, kada hankalin kai tashi, bari in baka labari abin da kai baka sani ba. Allah yana gaya wa annabi, kada hankalin kai tashi. Kazzabat qablahum qaumu nuhi, wanda kafin mutanenka su karyata ka, mutane annabi Nuhu ma sun karyata annabi Nuhu, wanda annabi Nuhu shine farkon manzo, wanda annabi Nuhu banda shekarun haihuwansa, shekarun wa'azinsa 950 yana ta wa'azin, amma sun karyata shi. Saboda kai ma kada hankalinka ya tashi, wannan fitira ne na annabawa. Duk annabin da aka tura shi sai an karyata shi. Saboda haka kada hankalinka ya tashi. Allah yana rarrashi manzon Allah. Allah ya ce wal Ahzab min ba'dihim, da wasu ma kafiran bayan annabi Nuhu, da wasu kafirai bayan annabi Nuhu sun yi ta karyata annabawansu, sun yi ta karyata masu gaya musu gaskiya. Dole aka ce ka ɗauki turban faɗin gaskiya, sai dai ka yi haƙuri. Wani zai karyata ka, wani zai zage ka, wani ma zai fassara maka mummunan fassara. To amma Allah ce wa annabi, ka yi haƙuri, kada hankalin ka ya tashi. Wasu ma daga cikin kafiran, Allah ya ce wa hammad kullu ummatin bi rusulihim, kowace al'umma daga cikin wa'innan annabawa sun yi himman kashe annabinsu. Babu annabin da Allah ya aiko shi daga cikin al'ummansa ba zan suka yi himman kashe shi ba. Allah yana gaya wa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ai aradu qaumaka katala rasulahu, kowane jama'a sun yi niyyar kashe manzonsu, sun yi niyyar kashe manzonsu. Saboda haka kai ma kai haƙuri, don sun fidda kai a garin Makka, kada hankalinka ya tashi. Li ya'khuzuhu, sun yi himman don su kama annabawa su kashe akan suna gaya musu gaskiya. Wajadalu bil batil, kuma suka yi jayayya akan ƙarya. Li yudhidu Bihi alhaqqa fa akhadhtuhum. Suka yi jayayya akan ƙarya, ai khasamu rasul bi shirki, suka yi jayayya akan wa? Akan manzanninsu, akan sun gaya musu gaskiya. Duk wani gaskiya idan manzon Allah ya gaya wa al'ummarsa, sai an samu da su karyata wannan. Duk wani hanya ta gaskiya idan aka gaya, idan manzon ya gaya wa al'ummarsa, sai an samu 'yan karyata shi. Wasu ma an yi himma a kashe su, wasu ma an kashe su, kamar su Annabi Yahaya, kashe shi aka yi, kamar su Annabi Zakariya, kashe su aka yi, kamar Annabi Isa, an yi himman kashe shi, Allah ya ɗauke shi, kamar Annabi Muhammad, shi ma ainihin kashe shi, Allah ya kare shi. Kowane annabin Allah da Allah ya aiko shi zuwa ga al'ummansa, an samu da suka yi himman su kashe shi, sun yi jayayya. Allah ce fa kaifa kana iqab? Da suka yi hakan, da Allah ya zo halakar da su, yayi ƙarshen su ya kare? Ya aka zo aka yi wa al'umma Annabi Nuhu? Da ruwan na Allah ya halakar da su. Ya aka yi wa al'umma Annabi Hudu? Wani irin azaba Allah ya yi wa al'umma Annabi Salihu? Wani irin azaba? Kowane annabi da al'umma suka karyata shi, wa'inda suka kangaren, Allah bai bar su ba, Allah ya halakar da su, kowanne da irin azaban da Allah ke musu. Sai Allah ke cewa annabi, ka yi haƙuri, kada hankalin kai tashi, wannan ba a kanka aka fara ba, wannan ba a kanka aka fara ba, magabatan ma an masu. Saboda haka duk yau kana mai wa'azi ko kana mai malami mai wa'azi, to ka yi haƙuri. Mutum nawa aka ce su akan harkan dawa? A ɗauka mamu a Najeriya kawai, mutum nawa wa'inda ma suka fi shahara kwana-kwanan nan, wanda aka san su, wanda an kashe su ne gaba da gaba? Akwai marigayi Sheikh Jafar, kaga wannan gaba da gaba aka fito aka kashe shi. Ga su Malam Albani, Allah ji kansa, wannan kiri da kiri an fito fili an kashe su. Ga su Umar Dan Mai Shi a Sokoto, ko ire-iren su, ga su nan da yawa, da ma wasu ma wanda ma ba su shahara ba, akan gaskiya an kashe su. To ba yau aka fara ba. Allah ya sa mu shika da imani. Ina gane ya kamata mu dakata, lokaci yayi. Abinda muka faɗa, Allah ka ba mu ladansa. Abinda muka yi kuskure saboda ƙarancin ilimi, muna roƙon Allah, Allah ka yafe mana. Nan ya kamata mu dakata, sai idan Allah kai mu gobe. Idan akwai tambaya, to sai a yi tambaya. In babu tambaya, sai liman ya dan mana bayani abin da ya sawwaka. Daga nan sai a yi mana addu'a, sai mu kowa sai ya je gida. Na'am. Wa alaikum salam. Akan zakka? Eh. A wannan ya zama sadaka, ya zama sadaka. Misali ya fara ko kuma ya riga ma ya fara, misali kamar a watan azumi sai ya cire na bana ko, to kuma kafin shekara ya zo sai sake ce to bari in bayar na faɗi wancan. Dai kawo maganan Abdullahi bin Abbas ko, wanda ya ba da zakkan shekara 2. To wannan akwai dogon magana, shi yasa malamai in da su yi magana su faɗaɗa abin da faɗi don mutum ya fahimci magana. Wancan akwai dogon magana akai, shi idan Allah kai mu gobe za mu yi bayani a kansa. Amma idan Allah ya wadata ka, misali yau sai ka mallaki kuɗin zakka, yau kuɗin ya shiga hannunka, idan kai ɗan kasuwa ne, haka za ka ɗan ɗaga kafa zuwa me, zuwa shekara mai zuwa. Amma in dai kamar irinmu ne wanda tana shigo za ta wuce, kuma ba da yakinin cewa gaba zan sake samu, yau sai Allah ya bani dukiyan zakka a yau sai in fidda shi, tunda ai ni ba ɗan kasuwa bane, kuma kuɗin ya zo mun ne yau in nan bagtatan, kuma in na yi sake zan iya cinye kuɗin gobe baɗi bari iya samu ba, sai in ba da zakkan, na fidda hakkin Allah. Amma in dai dan yi jari yi kasuwanci ne da shi, to ba zan fidda zakkan ba, sai in ci gaba da kasuwanci, sai idan shekara ya kai, idan shekaran ya kai aka samu riba ko kuɗin ya kai daidai na adadin zakka, sai in ba da zakka, sai in ci gaba da mene, Da kasuwanci da juyawa. Idan kuma ana cikin juyawan sai aka zo aka samu ɗan nakasu, kuɗin saura ₦1 ya cika na zakka, bai cika ba, saura ₦1 ne, to ka gane ba halin zan yi zakka ko zan yi zakka liman haka, sai haƙura sai ran da ₦1 ya zo ya cika.